Majalisar Dokokin Jihar Kano ta dakatar da shugaban ƙaramar hukumar Rano bisa zarginsa da karkatar da kuɗin aikin wata hanya tare da sayar da takin gwamnati sama da farashin da gwamna ya amince da shi. Sannan hukumar zaɓe ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓen cike na ƙananan hukumomin Shanono da Bagwai da kuma ƙaramar hukumar Tsanyawa da Gari. Da lokacin da hukumar jarabawar JAMB za a tantance wasu ɗalibai sama 500 da ke neman shiga jami'o'i a Najeriya. Da ƙetare, hukumomi a can Uganda sun cafke wasu 'yan damfara da suka yaudarar ɗan Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da almuru, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Yau Laraba 19 ga watan Safar 1447 bayan hijira, 13 kenan ga watan Agusta na shekara 2025 miladiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da zan gabatar da labaran a yanzu. Majalisar Dokokin Kano ta dakatar da shugaban ƙaramar hukumar Rano Alhaji Naziru Muhammad Ya'u bayan zarginsu da laifin sayar da takin da gwamnan Kano ya bayar domin rabawa manoma akan sama da naira 20,000 da karkatar da kuɗin aikin wata hanya ihunsa da sauran wasu zarge-zarge. Majalisar Dokokin ta dakatar da shugaban ƙaramar hukumar ne bayan da kansoli tara daga cikin guda 10 na ƙaramar hukumar suka shigar da ƙorafinsa a kansa. Shugaban masu rinjaye na majalisar Honorable Lawan Eni, wanda kuma shine shugaban kwamitin bincike da majalisar ta kafa, ya ce duk da cewar shugaban ƙaramar hukuma Alhaji Naziru ya musanta zargin, sai dai majalisar gano cewa akwai batutuwan da ya kamata ta bibiya kan zarge-zargen da kansilolin suka gabatar mata. Ya ce majalisar dokokin Kano ta dakatar da shugaban ƙaramar hukumar na tsawon watanni 3, sannan kuma ta umarci gabatar mata da rahoton kashe kuɗi na ƙaramar hukumar ta Rano tun daga watan Janairu zuwa yanzu domin yin bincike na gaskiya.
Haka muka amfani da wannan sashi na Local Government Law 2006 section 55 paragraph 1 to 6 da ya ba mu iko muka tsayar da shi shugaban karamar hukuma bisa zargin da 'yan uwansa kansu dole suke masa na tsawon wata 3, mu bincika wayannan zarge-zarge kafin wannan lokaci a kawo wa majalisar dokoki. Kuma muka ba da shawara mataimakinsa, ma'aikatar ƙananan hukumomi ta miƙa ragama aiki ga mataimakinsa don ci gaba da gudanar da aiki, kuma ya miƙa dukkan kayan aiki na gwamnati, kuma a kawo mana financial records, abin da ya faru na da hadar kuɗaɗe tun daga shekarar bana January har zuwa yau, abin da aka yi a wannan ƙaramar hukuma, da shi za mu yi aikin binciken.
Shugaban masu rinjaye kenan na majalisar dokokin jihar Kano, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Dala, Honorable Lawan Hussaini. To a wani ɓangaren kuma, kotun ɗaukar ƙara ta kafa kotun sauran ƙararrakin zaɓen cike gurbi na wasu kujerun 'yan majalisar dokoki da za a yi a jihohin Kano da Jigawa, wanda za a yi ranar Asabar mai zuwa. Wadda sanarwa da sakataren kotun sauran kararrakin zaɓe Okedara Adekoke ya rattaba wa hannu ta ce kotun za ta zauna ne a titin Mila da ke nan Kano. Yanzu haka dai ƙananan hukumomin Tsanyawa da Gara da ƙaramar hukumar Shanono da Bagwai nan jihar Kano ba su da wakilci a majalisar dokokin Kano tun bayan zaɓen da ya gabata. Dan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar Shanono da Bagwai, marigayi Halilu Hundila, ya rasu a watan Afrilun bara yayin da aka soke zaɓen dan majalisar dokokin Kano mai wakiltar Tsanyawa da Gara sakamakon zargin aikata magudin zaɓe. Yanzu haka dai hukumar zaɓe ta ƙasa ta shirya tsaf domin sake gwada zaɓen na cike gurbi a dukkan waɗannan ƙananan hukumi a ranar Asabar mai zuwa. Hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano ta kama wasu maza ba guda 49 ta da ƙwace tarin miyagun ƙwayoyi da makamai a wani babban sumame da ta gudanar a ranakun 7 da 8 ga watan Agustan da muke ciki. An kai sumamen ne a wuraren da aka daɗe ana zargin ana harƙallar miyagun ƙwayoyi, ciki har da Fage Plaza, sai Ƙofar Mata da tashoshin mota na unguwar Na'ibawa. Kayan da aka kwato sun haɗa da tabar wiwi, sai ruwan maganin codeine da ƙwayar Rohypnol da kuma miyagun ƙwayoyi da ake kira da shaka mutu. Hukumar ta NDLEA ta ce sumamin na da nufin daƙile hanyar safarar miyagun ƙwayoyi tare da rage tashin hankali da ke alaƙa da su. Inda jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Sadiq Muhammad Mai Gatar ya ƙara da cewar bincike na ci gaba da gudana yanzu haka. To gwamnatin jihar Kano ta sake nana ta ƙudurinta na samar da kayan more rayuwa yayin da kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma na jihar Kano Alhaji Abdulkadir Abdulsalam ya kai wani ran gadin duba ayyuka a ƙaramar hukumar Kabo da kuma Rimin Gado. Ziyarar dai yana cikin wani shiri na tattara bayanai da ci gaban ƙasa baki ɗaya a faɗin jihar Kano.
Kwamishinan ya yaba da haɗin kai da al'umma suke bayarwa tare da yin kira da ci gaba da bada cikakken goyon baya. A nasu jawabin, shugaban ƙaramar hukumar Kabo Alhaji Lawan na Jume Kabo da shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado Alhaji Muhammadu Sani Salisu Jeli sun sha alwashin ba da cikakken goyon baya ga shirin, ta da gode gwamnatin jihar Kano bisa ƙoƙarinta na bibita ci gaban yankunan karkara. Hukumar kula da asusun inshorar ma'aikata ta ƙasa ta yi kira da tabbatar da bin ƙa'idojin lafiya da tsaro a wuraren aiki domin rage yawan mace-mace a tsakanin ma'aikata. Yayin wani horo da aka shirya ma'aikata a nan Kano, manajan hukumar a nan Kano Shitu Dauda ya yana damuwarsa kan ƙaruwar mace-mace da ake yawan samu a wuraren ayyuka. Ya ba da misali da alƙalman bayanai da ƙungiyar ƙwadago ta duniya ta fitar, yana mai cewa sama da ma'aikata miliyan 2,78,000 ne ke mutuwa duk shekara a faɗin duniya sakamakon haɗura da cututtuka da suka shafi wuraren aiki. Dauda ya bayyana cewa hukumar kenan na samar da kariya ga ma'aikata daga raunuka ko cuta da suka samu a wurin aiki ta hanyar karɓar kaso 1% na albashin ma'aikaci a kowane wata. Wakilin mu Victor Christopher ya rawaito mana cewar ɗaya daga cikin mahalarta taron, Ibrahim Umar, ya ce ya bayyana cewa kenan zai yi amfani da ilimin da ya samu yadda ya kamata domin inganta tsaron lafiyarsa a wurin aikin da yake gabatarwa.
Wannan horo da ake bayarwa yanzu abu ne da ya dace ƙwarai, ya zo kuma a lokacin da ake buƙatar sa, sakamakon akwai ƙalubale da yawa da mu mukan fuskanta wajen ɗabbaka hanyoyin kariya. Misali, ma'aikaci ma ya san cewa in ka ce ya yi kaza, lafiyarsa kake so ya kare. So sun koyar da dabaru sosai da kuma yadda za a zaburar da ma'aikata su gane cewa waɗannan abubuwan da ake yi su za su fara amfana kafin kowa ya amfana. Gaskiya wannan horon da aka samu ya ƙara mana ƙaimi da himma wajen lalle lalle mun je mu tabbatar mun ɗabbaka abin da muka koya a wajen, saboda akwai amfanuwa sosai ga mu masu kamfani da kuma shi kansa ma'aikacin kamfani, daga ƙanana har manya.
Tunan kuma ta kotun majistirai da ke Ikeja ta yi watsi da tuhumar da aka shigar kan Comfort Emerson, wata fasinja kenan da ake zarga da cin zarafin ma'aikatan jirgin sama a wani jirgi na Ibom Air da zai tashi daga Uyo zuwa Lagos. Mai shari'a Olanrewaju Salami, wanda ke jagorantar zaman kotun, ya sallami Emerson ranar Larabar nan bayan da 'yan sanda suka janye tume-tume guda biyar da aka shigar kanta. Idan za a yi tunawa dai, da safiyar yau ne ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo SAN ya sanar da wannan mataki bayan tattaunawa da masu ruwa tsaki a fannin jiragen sama. Hukumar jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta ce za ta fara tantance haziƙan ɗalibai sama da 500 da ba su kai shekara 16 ba, waɗanda ke neman shiga manyan makarantu a Najeriya a zangon karatun 2025 zuwa 2026 kenan, daga ranar 22 zuwa 26 ga watan Satumbar bana. JAMB ta ce za a gwada tantancewar ne ta nan kwamitin ta na musamman da ta kafa bisa matsayar da aka cimma wani taron allon gani ga kana mambobin hukumar da aka na Laraba. Yayin taron, shugaban hukumar ta JAMB Farfesa Ishaq Oloyede ya ce an zaɓi wurare uku da za a gwada tantancewar, wanda suka haɗa da Lagos wadda za ta karɓi ɗalibai guda 397, sai Abuja da za ta karɓi ɗalibai guda 66, da kuma Owerri da zai karɓi guda 136. Kada cikin labaran na ƙasa da ƙetare kenan, za a ji cewar yanzu haka mataimakiyar kakakin majalisar dokokin jihar Benue Lami Ɗanladi Ogenyi ta buƙaci ɗaukar matakin gaggawa kan wani haramtaccen wurin tsare mutane da Ezza da ke cikin ƙaramar hukumar Ado ta jihar. A da ke zantawa da manema labarai a Makurdi yau Laraba, Ɗanladi Ogenyi ta ce wurin tsare mutanen wanda wasu 'yan siyasa ke amfani da shi da ake zargin na ƙarƙashin kulawar shugaban ƙaramar hukumar mai suna Sunday Wace ya zama barazana ga rayuwar jama'ar garin Ezza. Ta alƙawarin bin lamarin har sai an tabbatar da zaman lafiya a yankin, yana ta ce 'yan mazaɓarta sun riga sun shigar da ƙorafi ga babban sufetan 'yan sandan Najeriya da kuma shugaban hukumar tsaro ta farin kaya DSS. To sai dai a nasa martanin, shugaban ƙaramar hukumar Mr. Oche, wanda ya magana da manema labarai a birnin Makurdi, ya kayyata wannan zarge-zarge, yana mai cewar babu irin wannan wuri na tsare mutane a yankinsa. To wani ibtila'i ya faru a yankin Ifara Remo na jihar Ogun, inda gasar tseren mota da aka sanya kuɗi naira 30,000 ta jawo hatsari da ya kashe mutane biyar, ciki har da wasu matasa uku da ake zargin 'yan damfara ta intanet ne da kuma mazauna yankin su biyu.
Wata majiya daga garin wadda ta nemi a sake sunanta ta ce hatsarin ya faru ne da ƙarfe 2 na rana, lokacin da ake zargin matasan 'yan damfara da shirya tseren mota, inda aka alkawarin bai da ko kuma ba da naira 30,000 kenan ga wanda ya zama zakara a wannan gasa. Majiyar ta ce yayin tseren ɗaya daga cikin masu gasar tseren motarsa ta ƙwace ta da aukawa cikin wani shago, inda nan take halaka mutane biyu kai tsaye. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, mai magana da yan hukumar kula da bin dokokin hanya ta jihar Ogun mai suna Babatunde Akinbiyi ya bayyana cewa direban motar ya mutu ne a nan take, yayin da wasu fasinjoji biyu da ke wurin tare da shi suka samu munanan raunuka, inda a garzaya da su zuwa asibiti domin samun kulawar gaggawa. To nan kuma cikin labaran, wata zababbiyar kansila a karamar hukumar Ibeju-Lekki ta jihar Lagos mai suna Oluwakemi Rufai ta rasu makonni 2 bayan da ta lashe zaɓen da aka yi mata. Marigayiya Rufai ta ce kaɗai mace daga cikin kansolin da aka rantsar kwanan na karamar hukumar Ibeju-Lekki, inda ta rasu da safiyar yau Laraba bayan wata gajeriyar jinya da ta yi. A wata sanarwa da aka fitar domin nuna jimami kan rasuwar tata, mai magana da jam'iyyar APC ta jihar Lagos Sheyi Oladejo ya bayyana Oluwakemi Rufai a matsayin mace mai kamar maza wadda ta mayar da hankalinta kacocin wajen hidimtawa al'umma ba dare ba rana. Babban lauyan gwamnatin tarayya ko ministan shari'a na ƙasa Lateef Fagbemi ya yi kira da sake duba tsarin yanke hukunci domin tilasta waɗanda aka samu da aikata laifin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi yin aikin sa kai a cikin al'umma. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da wasu sabbin motoci 46 na aiki ga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA a Abuja yau Laraba, Fagbemi ya ce irin wannan mataki zai iya zama izina ga wasu da za su yi yunƙurin shiga harƙallar miyagun ƙwayoyi. Shi ma nasu jawabin, shugaban hukumar ta NDLEA Buba Marwa ya bayyana sayan motocin a matsayin wani abin tarihi da abin yabawa. Yana mai cewa wannan shine karo na farko cikin tarihin hukumar tsawon shekaru 35 da aka samarwa kwamandojin hukumar motoci na aiki. Shababban hafsan tsaro na ƙasa Christopher Musa ya yaba da yadda hukumar ta NDLEA ta sauya daga hukumar da baya da wani ƙarfin tasiri na faɗa aji zuwa hukumar da ke kan sahun gaba wajen gyaran tarbiyyar al'umma, inda ya tabbatar da cewa rundunar soja za ta ci gaba da haɗa kai da ita domin yaƙar miyagun ƙwayoyi a Najeriya. To gwamnatin tarayya ta miƙa lasisin izinin zirga-zirgar jiragen sama na ƙasashen waje ga kamfanin Air Tanzania mai suna ATCL a taƙaice. A cewar wata sanarwa da aka fita na Talata, babban sakataren ma'aikatar sufurin jiragen sama ta ƙasa Ibrahim Kana ya ce lasisin zai daidaita hanyar gwar da aiki da kuma sake ƙulla alaƙa tsakanin kamfanin da sauran hukumomin sufurin jiragen sama a duniya. Babban sakataren ma'aikatar wanda Ahmad Muhammad ya wakilta ya bayyana cewa wannan shiri na da nufin inganta ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ɓangaren sufurin jiragen sama da ƙasashen Tanzania da kuma Najeriya. Wata babbar kotu da ke can Ikejan Lagos ta yi watsi da shari'ar zargin aikata laifi da ake wa tsohon shugaban hukumar kula da kadarorin gwamnati ta ƙasa Amcon Ahmad Kuru. Mai shari'a Ramhan Oshodi wanda ke jagorantar sauraron ƙarar kenan ya yi watsi da ita ne ranar Litinin bayan ofishin babban lauyan gwamnatin tarayya na ƙasa ya nemi a janye wannan tuhuma. An gurfanar da Ahmad ranar 11 ga watan Fabrairu kan wasu tuhume-tuhume guda shida da aka sake musu garan bawul, waɗanda suka shafi zargin haɗa baki da kuma satar dukiya tare da canza wurin kadarorin da aka samu ta hanyar da ta saba wa doka. Nan ma dai ta babbar kotu ce da ke zamanta a Shagamun jihar Ogun ta ba da umarnin wucin gadi na hana gwamnatin jihar Ogun da wakilanta rusawa ko tsuma baki kan kadarorin da ke hannun tsohon gwamnan jihar Gbenga Daniel. An bayar da umarnin na wucin gadi ne bayan wata takardar rantsuwa Daniel da matarsa Olufunke suka gabatar wa kotu. A cikin kunshin karar, kotun ta ce ta gamsu cewa akwai buƙatar gaggawa ɗaukar mataki na ana taɓa kadarorin domin kare su har zuwa lokacin da za a kammala sauran wannan ƙara. A hukuncin da yanke, mai shari'a Os Oloyede ya haramta waɗanda ake ƙara duk wani wakilin su ɗaukar matakin rusawa ko yin wani abu a kan kadarorin da aka ba da sanarwa kan su a ranar 8 ga watan Agustan da muke ciki. To nan kuma cikin labaran ƙasa da na ƙetaren kenan, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatin sa za ta ci gaba da yin haɗin gwiwa da jihohi da ke da jajircewa wajen gina ci gaban ɗan adam da bunƙasa fannin tattalin arziki da na zamantakewa.
Ya bayyana haka ne yau Laraba cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X kwana ɗaya bayan ya karɓi bakuncin gwamnan jihar Anambra cikin wasu da fadar shugaban ƙasa da ke Bela, Abuja. Tinubu ya ce ya amince da cewar gwamna Soludo na da ƙirƙirar samar da ci gaba ta ɓangaren inganta tsarin demokuraɗiyya da ƙarfafa sha'anin tsaro da kuma sauya tattalin arzikin Najeriya. Yayin ganawarsu da manema labarai na fadar shugaban ƙasa jim kaɗan bayan ganawar, gwamnan Anambra ya bayyana tattaunawar da suka yi Tinubu a matsayin mai ma'ana da samar da ci gaban ƙasa. Sannan kuma ya tabbatar da cewar shugaban ƙasa na cikin ƙoshin lafiya Dorola. To hakan na zuwa ne yayin da yau Laraba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci zaman masu zartarwa na ƙasa wanda ya gudana fadar shugaban ƙasa da ke Bela, Abuja. Taron da ya samu halartar ministoci da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu, sai kuma sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume da sauran mukarraban gwamnati. Agogo na cewa ƙarfe 7 da mintuna 16 a ƙaramar hukumar Gaya da Rano a kudancin Kano. 6 kenan da mintuna 16 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake saurara daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya kallo ta da yin tsokaci kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Ta maraban ku bara mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda lauyoyi a can jamhuriyar Nijar suka bayyana shirin su na tsunduma yajin aikin kwanaki 2 farawa daga ranakun Alhamis da kuma Juma'a, domin nuna adawa da matakin gwamnatin sojin ƙasar na rusa ƙungiyar ma'aikata a ɓangaren shari'a. Lauyoyin dai sun zargi gwamnatin sojan ƙasar wadda ta karɓi mulki kenan bayan da ta yi juyin mulki a watan Yulin 2023 da kenan da barazanar tauye 'yancin ɓangaren shari'a. A makon da ya gabata ne ministan harkokin cikin gida na gwamnatin sojin ƙasar Janar Muhammad Tumba ya rusa ƙungiyar ma'aikatan shari'a guda biyar, matakin da ministan shari'a na ƙasar Aliyu Dauda ya kare bisa da na cewar ƙungiyar muradun kansu kawai suke karewa. Wadda sanarwa da tabbatar a ranar Laraba, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da abin ya shafa mai suna ƙungiyar alƙalan Nijar mai cin gashin kanta Saman ta ce tun ta shigar da ƙara kan matakin da gwamnatin sojin ƙasar ta ɗauka. Tunan kuma sashen yaƙi da aikata laifin cin hanci na fadar gwamnatin Uganda ta da haɗin gwiwar sashen binciken manyan laifuka a ƙasar sun kama wasu mutane bakwai da ake da rage da aikata damfara ko kuma da damfara wani ɗan kasuwa kenan ɗan Najeriya tsabar kuɗi dala Amurka 70,000 a wata mu'amalar bogi ta zinara da suka yi. Ya wani taron manema labarai da aka gudanar a ofishin sashen bincike da ke ginin majalisar dokokin ƙasar, babban jami'in sashen mai suna Bamwin Maharozi ya ce waɗanda ake zargin sun yaudari Mark Villa da cewa za su iya samar masa da kilogiram 7 na zinara ta hannun kamfanoninsu. Bincike ya gano cewa kamfanin ba su da wani zinara da za su sayar. A cewar Bamwin, an samu damar kama su ne bayan Bila ɗin ya gaggauta kai rahoto na faruwar lamarin kenan ga hukumomin tsaro a ƙasar, wanda hakan ya sa suka ɗauki matakin kama su. Ya bayyana cewar za a gabatar da su gaban shari'a da zarar an kammala bincike a matakin farko.